Gulbi da mamaya ma asinar su ma ne yake rufewa. Na ji kan idanu asinar su ne masu ke gamewa. A tsaunukan tunani asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna asinarsa suke yin iyo da gawa. Asinar so na gane wane ne ni. Asinar so an kashe ni ne ne ni. Nema nake da sauri, ciki an ce yana da ƙwari, abu sannu karatan da tauri. Asinar so sai ata da ƙwauri, ai ta nema har a da gwari. Karkuce a maso ba zai kure ba. Asinar so na gane wane ne ni.
Gaskiya Sharifa, babu abin da zan ce in gaya maki. Yau na samu wata irin natsuwa da na daɗe ban samu irin ta ba.
Da gaske.
Kai, wallahi na ji daɗin wannan zuwa naki. Wai in tambaye ki me sirrin?
Sirri, ka tambayi kanka.
Dole in samu wata anaconda jibgege a canza maki ita. Saboda gaske, saboda duk abin da ake so ki yi kin yi.
Allah! Da gaske.
A'a, da gaske nake. Baki ji ba. Ah, kai. Hello? Ok, ka shigo layin? To gida nan ba 17 nan za ka shigo. Ok, to ka zo.
Baƙo kai ne?
Eh, ba ko ne wallahi.
Bari in ɗauko jaka na dai.
Ok. Ai ji nake kamar ki ƙara maye ne. Kai.
Da gaske?
Ah, sosai. Yes. Shigo. Ah, barka da shigowa.
Yawa sannu yallaɓai. Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kake?
Ya hidima.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Aiki sai godiya fa.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Ya shirye-shiryen naku?
Wallahi ana ta yi.
To Allah shi ƙaro gudunmawa.
To amin. Salma. Me ya kawo ki nan gidan?
Asinar so na gane wane ne ni.
Ah, barka da shigowa.
Yawa sannu yallaɓai. Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kake?
Ya hidima.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Aiki sai godiya fa.
To alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Ya shirye-shiryen naku?
Wallahi ana ta yi.
To Allah shi ƙaro gudunmawa.
To amin. Salma. Me ya kawo ki nan gidan? Ok, dama abin da ake gaya min akan ki haka ne? Yau na tabbatar da ke wace ce.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Yau na tabbatar da halinki.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Wai me ke faruwa?
Ba ruwan kamala.
Sharifa, me ke faruwa?
Ya isa dan Allah.
Ya yi kyau. Ok, Sharifa ma kika ce mashi sunanki.
Da Allah, me ke faruwa?
Wannan ya tabbatar min da cewar yanda nake ɗaukar ta ba haka take ba.
Ka tsaya ka saurari ni mana.
Babu abin da zaki gaya min da Allah. Na ɓata lokacina a kanki, dare da rana. Na ɓata da mutane da dama saboda ki. Ashe sakai da zaki mun kenan.
Na ce ka yi haƙuri mana, ka tsaya ka saurari ni mana. Dan Allah ka tsaya ka saurari ni.
Ki sani daga yau babu ni babu ki.
Dan Allah ka tsaya ka saurari ni.
Sharifa! Sharifa, baki tsaya kika an saƙonki ba.
Abdul, na gaya maka ruru yayin nan baka ji ko na gance za ta fara zuwa wurinka ko? Abdul, akwai wata magana da nake so mu yi da kai akan Salma.
Salma.
Wallahi akwai wani aboki na da ya kira ni. Ya ce man ya ganta ido da ido a otal.
Da na sani. Yau ƙaunar ina take ashe da masu ribar shi ba tsawo. Ni zan ba da shawara ga masu shiga so tsaninsa su hau. Ƙarya ita ke zama adansa ashe mai shi akan jiyo. Ni dai za na haƙura da so in har a ciki babu gaskiya.
A tsaunukan tunani, asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a masu so da ƙauna,
Habib, lokacin da wannan abin ya faru, kai kana ina? Ya kai ban ga ciwo jikinka ba.
Aisha, wallahi ba ma tare lokacin. Mun rabu da shi, amma dai ya kira ni a waya lokacin kamun abin ya faru, yake ce man gashi nan zai tafi. Amma kuma gaskiya koyar da muka da shi, na kama hankalin shi ba cikin jin daɗi yake ba ko a lokacin da muka yi waya da shi. Kawai sai daga bisani na ji an kira ni.
Nake da sauri,
An ce man ga abin da ya faru.
an ce yana da ƙwari.
Allah Ubangiji ba shi lafiya, ya sanya zakar jiki ne, ya sanya ƙaddararsa ce ta zo mishi a haka.
Amin amin Aisha.
Allah ya ba shi ikon ɗauke ta. Allah ya tsare shi da karewar shi don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So ba zai kure ba, karkuce in ba ku yi hakan ba.
Waye ke faɗa maki ne?
Ai ka san ɗumin duniya baya ƙarewa.
Ai ba sa
Musamman ma a ce na sanannen mutum kamar shi, fitacce ne ko a cikin gari. Ta ya za a ce wani abu ya faru da shi har ya ƙi yawo cikin gari? Allah ya baka lafiya, Abdul.
Amin sannu Abdul.
A tura hazo, asinar so tunanika su kan zo, sirara ke
Na ga ma kamar bacci yake ko?
Wallahi kuwa da yake sun mai allura kuma ƙarin ruwan nasa ya ƙare. To shi yasa ya ɗan samu bacci ne, bai ma daɗe da fara baccin.
Ayya, idan ya tashi ka ce mishi na zo, ina mai sannu da jiki. Zan wuce.
Insha Allah ba damuwa zan faɗa masa. Ah, har hidima? To Allah ya saka da alkhairi Aisha. An gode ƙwarai Aisha. Bismillah. Mu je in ɗan taka maki ko?
No, ka bar shi kawai, na gode.
To na gode ƙwarai Aisha. Insha Allah zan faɗa masa. Allah ya saka da alkhairi.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki. Wani sa'in
Ƙawata, na gaya miki akwai matsala.
ya baka
Ba za ki gane ba, akwai matsala.
To me ya faru na ga kin tada hankalin ki haka kamar an yi mutuwa?
Inda kika tura ni, sai ga Abdul na gani. Amma ƙawata, in ba ke kaɗai da kika sani ba, to waye sani?
To ni ta yaya zan sani? Kin san fa Abdul mawaƙi ne, babu inda ba za a iya ganin shi ba. Amma ya ganki?
Ya gani mana, ido da ido ya gani, har tuƙawa ne ina ba shi haƙuri ko saurari na bai ba. Haka ya juya abin shi ya tafi sa.
Aiki ya ɓaci. To kwata ni abin tada hankali tunda na ga fa Abdul fa ba san shi kike ba.
Amma ya ba san shi nake yi ba. Abdul shi ne wanda nake so in aura cikin zuciyata, shi ne nake so ya zama mijina. Saboda shi na gano shi kaɗai yake so na da aure. To ta ya zan iya rabuwa da shi?
Amma gaskiya kwata ba zan ɓoye maki ba, kin makara.
Wallahi ƙawata ban makara ba. Wallahi ban makara ba. Inda za a buɗe zuciya Abdul, wallahi soyayya ta za a gani a ciki. Yana so na kuma ina son shi. Don Allah ƙawata ki taimake ni.
To ni yanzu kwata ta yaya zan taimake ki bayan kin san a inda ya ganki kuma da abin da kika je yi gurin?
Silar so ashe wani bankaɗar sirrika yake sanadin mutum waye san shi ba rabbi ba.
Abdul, ya dai? Sannu? Bari baka ga
Silar so, silar so, silar so.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki.
Sannu Abdul. Abdul.
Wani sa'ilin ka shige halin da baka yi
Sannu da ƙoƙari.
Ya cikin?
zato ba. Wata ran a
Kai ya kawo Allah.
wata ran a koka.
Wallahi Aisha ta kawo.
Haka rabbana ba a tsallake ba.
Bayan an ma allura na naɗa zuwan da kai bacci. To kana bacci ne lokacin? Har cewa ne bari na tashe ka. Ta ce a ba sai na tashe ka ba. Kawai dai in faɗa ma cewa ta zo kuma tana gaishe ka da jiki. Ta ce insha Allah ma za ta dawo.
Na gode. Allah ya saka mata da alkhairi. Na gode.
Allah ya sauke. Ya ne? Sannu. Sannu.
Assalamu alaikum. Sanda aiki, dakta.
Yawa, sannu.
Ya patient? Ni ce wacce na zo jiya ka nuna min ɗakin da su Abdul suke.
Ok, na gane.
Dakta, ina so da Allah ka duba mun daga ranar da su Abdul suka zo har zuwa yau nawa suka kashe. Sannan kuma har zuwa ranar da za ka sallame su duka ka haɗa min kuɗin in ji nawa ne.
Ok, babu damuwa. Gaskiya zai kai kamar kimanin 90,000.
Ok, 90,000. To ba damuwa, bari in je mota in ɗauko maka.
Ok, to amma ya kike da shi ne?
Kar ka damu, dakta. Ai Abdul mai taimako ne. Dan mai taimako an taimake shi ai ba wani abu ba ne. Duk mai ilimin da zai faɗakar da al'umma don ya cece su. To wannan ba komai ba ne, bari in ɗauko maka.
Waƙa baiwar Rabbi ce babbar arziki. Kai kana a gefe wasu na a can suna yi ma biki. Masoya ganin su ta ko'ina ya zama majiki. Wani sa'ilin ka shige hannun da baka yi zato ba. Wata ran a dara, wata ran a koka. Haka rabbana ya nufa ba a tsallake ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, me ke faruwa ne?
Me ya gani?
Na ganka kamar irin cikin damuwa haka.
Ya zan yi da ƙaddarar da ta same ni? Habib, so mugun ciwo ne. Abin da nake so in rufe maka ya zama dole yau in sanar maka da shi. Magana ce akan Salma.
Salma ha?
Salma.
Na sha baka shawara dama akan Salma nan.
Habib kenan. Me ka ɗauki so? So wani abu mai girma ne wanda yake dasa shi farin ciki a cikin zuciya. Ko da mutane dubu ɗaruruwan da suke bina, ni Salma nake so, kuma ita ce muradina. Kuma ba na jin zan iya soyayya in ba ta Salma ba.
Abdul kenan. Kada soyayya ta sa mu kasa kaiwa inda muke so mu je. Kai haƙuri.
Ban san haka so yake. Ban san Salma za ta mun haka.
A tsaunukan tunani asinar su ne masu ke ajiyewa. A'a, masu so da ƙauna asinarsa suke yin iyo da gawa.
Asinar so na gane wane ne ni. Asinar so an kashe ni ne ne ni. Nema nake da sauri, ciki an ci yana da ƙwari, abu sannu karatan da tauri. Asinar so sai ata da ƙwauri, ai ta nema har ata da gwari.
Abdul, ka san wani abu kuwa?
Sai ka?
Aisha.
So me kuma ya faru da Aisha?
Sai ka tambaye abin da ya faru. Ai ka sani kai ma. Ni fa Abdul, wallahi ban taɓa ganin mai halin kirki irin na Aisha. Ɗiyan mai kuɗi dai a wannan lokacin. Ka duba ga irin ɗawainiyar da take yi da kai. Ko in ce da mu, tunda ni ma tana ma. Abdul, yanzu dubawa ga kwance ga asibitin nan. Aisha duk wani abu mai mahimmanci naka ita ta yi shi. Hatta kuɗin da za a biya na magani kwanciyar da muka yi asibiti, Aisha ta yi shi. Sannan in na ji ba irin abubuwan da ta yi mana a baya. Abdul, ka ji lokacin da za a yi mata waƙar birthday ɗin nan. Waƙar ta zo ba ta yi ba kuma ta yafe kuɗin. Ya kamata a duba wani abu akan ta gaskiya.
Haka ne Habib, gaskiya musamman ma maganar asibitin nan. Gaskiya na yi mamaki sosai kuma na yi farin ciki. Kuma ni kaina ma na ji zan iya zuwa har inda take in mata godiya akan haka. Saboda duk mutumin da ya kula da ni a lokacin da nake cikin wannan halin, to gaskiya masoyina ne kuma ya kamata in kula shi. Amma insha Allah zan duba haka in Allah ya yarda. Ina nan da kai zaka ji na je na fa na yi godiya gurin ta insha Allah.
Gaskiya ne haka ne, saboda ina hangen cewa gaba ma akwai alkhairan da mu kanmu ma za mu same shi. Insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana da su. Mu je,
Bari yi in ma sabon gol ɗinka ka san.
Hakan ba masu tambaya ai ba sa.
Mata ku zo mu ɗaura tamba, me yasa ku duk wanda ba ta ɗaura zani ba ta ci baya.
Al-Isan Store, katafaren shagon da babu kamarsa wurin siye da siyarwa na zamani. Malam, malama, Alhaji ko hajiya, maza ku garzaya kada a baku labari. Al-Isan Store sun tanadar maku kayan sawa gani da faɗa a kece raini. Bangaren kayan sawa na ƙawa, kama daga leshi, atamfa, material, shadda, gizna, yadiddika manya da ƙanana sun kawo maku cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Akwai su manya da ƙanana da ɓangaren takalma, jikuna, sarƙoƙi, 'yan kunnaye na zamani. Shop number G1A1 143 Katsina Central Market, phone number 080 6288 5367 ko kuma 080 36 56 79 21. Maza ku garzaya kada a baku labari, sai kun zo.
Amni ko Abdul, ya wasan jiya ne ya kasance?
A ba wasa kai ya kake mun haka? Ni da ka tafi ka ƙyale ni.
Wallahi ni kaina na so in je wurin wasan nan. To yanayin dai abubuwan dai ne. Allah dai yayi ba zan je ba. Wallahi. Yawwa. Ni ko Abdul, akwai wata magana da nake so mu yi da kai. Kan magana Aisha. Na ga har yanzu ka ki sakin jikinka da wannan yarinya. Ban san me yasa ba.
So, Habib, kana da mantuwa gaskiya. Ya kamata a ce ka gane cewa halin da ake ciki. Yanzu ka duba ga irin soyayya da muka yi da Salma fa. Babu irin soyayya da Salma bata nuna min ba. Amma ƙarshe ne ya faru. A ƙarshe matsala ta bani. So kuma shine yanzu kake ba shawarar in ƙara yarda da wata. Haba Habib, kana da mantuwa gaskiya.
Ni fa dama can wallahi ban yarda da Salma ba. Amma Aisha na yarda da ita gaskiya sosai. Ya kamata a ce ka duba lamarinta. Abin da zaka duba, ita ke hidima da kai fa. Ita ke ɗaukar wani abin ta baka. Ta ya kake tunanin cewa Aisha za ta ma irin abin da Salma ta yi maka? Gaskiya bana tunanin haka ne.
Habib kenan. Ai mafi yawancin ɗiyan masu wani abin suke da matsala. Saboda su suna yin gaban kansu ne, su zo su yi ta soyayya da kai, sai ka yarda da su, ka sakankance da su, a gidansu ma ba a san da maganar ka ba. Lokacin da za ka shaƙu da su kana son magana aure, sai ka ji an ce ai an riga an ba su wani. Ƙarshe wayar da za ku yi da su kuka ne ana baka haƙuri. So ka gani wannan abin gaskiya ba zan saki jikina ba gaskiya da Aisha.
Gaskiya, saboda kada in zo in samu matsala. Kawai mu dai addu'a dai da fatan alkhairi. Yawwa, shine. To ba damuwa.
Allah ya zaɓa abin da ya zama.
Amin dan annabi. Wannan shine gaskiya.
Wani dai ina ga kamar Aisha.
Farko na yi so na buɗe wani farashi haske nake gani, sai aka ya zo mana furen da na tsinko ya zama aljani, har ta kai da yanayin da nake ciki.
Malama Aisha kenan. Kin ce mu haɗu nan kina son magana da ni. Amma kuma tun da na zo baki ce komai ba, ko me yasa?
Abdul, ina son in tambaye ka, amma ban san ta ya zan fara ba.
Ki tambaye ni duk tambayar da kike so. In dai ina da ansar ta, zan baki insha Allah.
Farko na yi farin ciki a sanda na kamu da so na yi ƙoƙari.
Asinar so na gane wane ne ni.